Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji wani bawan Allah ya bayyana ra'ayinsa game da jita-jitar juyin mulki ga shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun daura. Fatan mutuwa ko juyin mulki ga shugaba Bola Ahmed Tinubu ba alheri ba ne, a dage da addu'a, cewar Muhammad Sarki Yaki. Akwai wasu tsirarrun 'yan Najeriya da ke nuna farin ciki da tsammanin mutuwa ko juyin mulki ga shugaba Bola Ahmed Tinubu. Wannan dabi'a a zahiri ba ta da wata alheri ko amfanar kasa. A maimakon irin waɗannan mummunan fata, ya kamata mu dage addu'a ga shugabanninmu, mu roki Allah ya shiryar da su zuwa hanya madaidaiciya, ya ba su hikima da basira wajen tafiyar da amana da ke hannunsu, domin ko da shugaba ya yi kuskure, addu'a ce kawai zai iya gyara zuciyarsa, ba fatan sharri ba. Ya kamata mu gane cewa shugabanni su ma mutane ne masu kurakurai da bukatan shirya, don haka hanya ce da tafi tacewa ita ce ta addu'a domin neman alheri, ba tsinuwa ba. A wani hannu kuma kunyi ministan yaɗa labarai da wayar da kai Alhaji Muhammad Idris ya bayyana Borno a matsayin jiha da tafi kowace jiha juriya a Najeriya, domin mutanenta sun kware wajen shawo kan duk wani ƙalubale. Idris ya bayyana hakan ne a Maiduguri a ranar Laraba yayin da ya kai ziyara ban girma ga mataimakin gwamnan jihar Borno Alhaji Umar Isa Gadafur a cikin jerin ayyuka da ke gudana a taron kwamishinonin yaɗa labarai na APC. Ya ce jihar Borno ita ce jiha da tafi kowace jiha juriya a Najeriya idan aka yi la'akari da ƙalubale da take fuskanta a cikin shekaru 10 da suka gabata. Ministan ya kare da cewa ya kamata duk 'yan Najeriya su yaba wa mutanen Borno bisa jajircewarsu da kuma yadda suke farfadowa duk lokacin da suka shiga mawuyacin hali. Mutanen jihar Borno suna nuna ƙarfin hali da juriya da 'yan Najeriya ke da shi baki ɗaya, kuma ya dace sauran 'yan ƙasa su yaba musu ba kawai da kalmomi ba, har ma da alfarma da yadda suke iya shawo kan ƙalubale. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin